أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya kawo mu rana ta 17 wata na Ramadan, kuma muke haɗe a gurin tafsir na wato masallacin Prince da ake gudanarwa. Kuma ba mu manta da hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ma ijtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim sakina. Mutane ba su ba a ɗaki daga ɗakunan Allah, suna karanta littafin Allah, suna ƙoƙarin darasinsa a tsakaninsu, face sai an saukar musu da natsuwa. Wa ghashiyatuhum rahma, kuma rahama za ta lulluɓe su a wannan waje. Wa haffatuhum mala'ika, kuma mala'iku Allah maɗaukaki za su zo su kewaye wannan waje suna roƙa musu gafara. Wa zakarahum Allahu fi man inda, kuma Allah zai ambaci su a da shi tare da shi. Zai ambaci su a wajen waɗanda suke tare da shi, su ne mala'iku. Zai gaya wa mala'iku na musulta cewa, kun ga bayina da suka zauna a ɗaya daga cikin ɗakuna na ɗin can, ba don komai ba sai don a karanta da su littafina ko don su karanci abin da ke ciki su yi aiki da shi. To ina sanar da ku cewa na gafarta muku. Saboda haka zaman ibada ne idan mutum ya zauna a masallaci don ya saurari littafin Allah, to ana ba shi fa'idojin da aka ambata a cikin wannan hadisi, wanda ya haɗa da samun natsuwa, wato kwanciyar hankali, da samun rahama da gafarar Ubangiji. Wato duk waɗannan falaloli da za su haɗu ga mutumin da Allah ya taimake shi, ya tsinci kansa a masallaci ɗaya daga cikin ɗakunan Allah domin sauraron littafin Allah da ake ƙoƙarin darasinsa, a fahimci hukunci ko doka ta Allah don a yi ɗa'a ko don a yi biyayya ko don a kiyaye. Saboda haka mun gode da Allah ya ba mu dama, kuma in ba mu manta ba, an yi ta bayani game da wato Annabi Ibrahima a jiya. Karatu da muka yi ta jiya da kuma ta yi a kan Annabi Ibrahima alaihi salatu wassalam. Domin an so sura da bayani akan Annabi Isa alaihi salatu wassalam, sai aka kawo maganar Annabi Adamu, don a nuna cewa duka sauran annabawa ma duka Allah ne ya yi su, ya halicce su kuma ya aiko su. Ba Isa ne kawai Allah ne ya yi ko ya aiko ba. Sai aka taɓa Annabi Adamu wanda shi dama ba uwa ba uba. Sai kuma aka zo kan kakan annabawa, shi ne Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wanda yake jigo ne cikin wato jigajigan annabawa, kuma shi badaɗin Allah ne, Khalilullahi. Wato level ɗin son da Allah yake masa ya kai makura. Saboda haka, domin shi bai yarda a yi shirka da Allah ba, bai yin shirka ko bai yarda a yi shirka da Allah ba, ai ya kai ga an nemi a ƙona shi ma saboda ya ce ba za a yi shirka da Allah ba. Ko kuma har ma mutanen sun kore shi daga gari gabaki ɗaya Saboda ya ce ba zai bauta wa gumaka ba, kuma yana nuna cewa bai kamata bai gani, bai magana. Wato ma'ana, jajircewar da ya yi wajen ya ga ya bauta wa Allah ɗaya, wajen ya ga ya kira mutane zuwa ga bautar Allah ɗaya ba tare da yin shirka ba, shi ya ba shi daraja babba a wajen Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Annabi Ibrahima, mun yi bayani, duba ayoyi da yawa, a wasu da shiga, mun yi yanko wasu maganganu mun kawo, mun ɗebo wasu maganganu da aka yi a kansa mun kawo, mun bayani. Har muka zo kan ayar da Allah ya ce inna awwalan nasi bi Ibrahima lalladhina tabauhu wa hadha nabi. Cewa a yau biyayya cikin mutane shine annabin farko ko kuma manzan farko ko kuma mai bin manzan farko, bayan annabi Nuhu ne shi ya zo daga baya. Wato bayan an aika annabi Nuhu ne sannan aka shi ne cikin jigajigan annabawa da shi a cikin jigajigai wajen wato wanda aka riga turo, wanda aka riga aiko su. شرع لكم من الدين ما وصى به.
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه.
وما وصى
كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب.
Masha Allah, Allahu Akbar. Allah madaukakin sarki ya shara'a lakum min ad-din. An wajabta muku ƙa'idar addini da ake so ku bi, kiyaye. Abin da ake so ku yi a matsayin addini shi ne a kaɗaita Allah wajen bauta, shi ne abu na farko. Shi ne Allah ya ce to an wajabta muku wannan ƙa'ida cewa kowa ya zo ya bi ta, wato ƙa'idar tauhidi kenan, wanda take shi ake so kowa ya zo ya bi. Ma wasa bihi Ibrahim, irin wanda aka baiwa Nuhan da wanda kuma aka bawa Ibrahima da Musa da Isa da kai Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa an aqimu dina wala tatafarraqu fihi. Ku tsaya addini, wato bauta wa Allah ɗaya, shi ne tsaye addini. Ku tsayu akan ƙa'idar da ta bauta Allah ɗaya, shi ne ku tsaye addini, wato ba a rarraba kai cikin addini ba. Kowa ya yarda ka a shi bauta wa Allah shi. Wala tatafarraqu fihi, kada ku rarraba ciki. Kada wani ya ce a bauta wa alloli uku, wani kuma ya ce a bauta wa rana, wani ya ce a bauta wa wuta, wani ya ce a bauta wa bishiyoyi, wani ma ya ce shi saniya za a dinga bauta. Kamar a China, wani yankin su ba sa cin naman shanu, wani saniya sai dai kifi ko wani abu ne. Saboda ita abin bauta ce, ɗan maraƙi, ana bautar ɗan maraƙi. Ana mai da shi kamar wato a yi ɗauke shi da muhimmanci. Saboda haka Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ce ya sa ku yi addini iri ɗaya na bautar Allah ɗaya, wala tatafarraqu. Domin ya ce ya ishe ya zama babban laifi akan masu shirka da suke haɗa Allah da wani. Kuma abin da suke kira wani Allah kuma bayan Allah babban aika-aika ne suke. Saboda haka Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya nuna cewa shi ne ya kamata a mai da bauta gare shi, a mai da dukkan al'amura gare shi. So abin nufi dai shi ne Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shi kakan annabawa ne, Domin annabawa da yawa sun haɗa dangantaka da shi. Shi isa ma da yake annabawan Bani Isra'ila wasu sun haɗa dangantaka da shi ɗin, shi ya sa Yahudu suke cewa nasu ne, Nasara ma suke cewa nasu a can baya, saboda wannan dangantakar da suke suka haɗa. Duk da cewa kuma su sun butulce, sun mutu, su Yahudawa sun koma su ce Uzairu ɗan Allah ne.
وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله.
Ka gani?
ذلك قولهم بأفواههم.
Na'am.
يضاهئون قول الذين كفروا من قبل. قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Allah ya ce suna maimaita kalmar kafiran farko ne, ko waɗanda suka yi butulci, batattun farko, waɗanda suka yi ta bautar wani Allah, to su ma irin da suke maimaitawa. Saboda haka ya ce Allah ya la'anci su, wato ya nesantar da su, ai ab'adahum anir rahma, ya nesantar da su daga rahmar shi. Wato ma'ana ba za su samu aljanna ba. Duk wanda ya mutu yana shirka ba zai shiga aljanna ba. Saboda haka aka ce an nesantar da su daga rahama. Ba wasu ma su samu rangwamen da za a ce za a dawo a shigar da su aljanna ba. Shi yasa aka nesantar da su don me? Don su sun yi ta ɗimuwar bautar wani Allah har suka mutu. Saboda haka Allah ya ce Annabi Ibrahima, saboda wannan matsayi nashi, shi ya fi cancanta a yi koyi da shi. Sannan da annabawan da suka biyo baya, su Annabi Musa, har zuwa kan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce wa hadha nabi, da wannan annabi, shi ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani tare da shi, suka yi kasu har zuwa ƙarshen duniya, duk wanda suka yi imani da su masu shiga. Ko kuma idan aka taƙaitar da abu ga waɗanda kai tsaye za a yi koyi da halayen da abin da suke yi, aka ce sahabbansa, to shi kenan ya zama to wallazina amanu sun zama su sahabban za a yi koyi da su. Wato mu yan baya duka sai mu koyi da manzan kuma mu koyi da sahabban. Sai ce wallahu waliyul mu'minina, kuma Allah madaukakin sarki majibincin mu'minai ne. Ma'ana shi suka dogara da shi, don haka shi ke musu maganin dukkan damuwoyinsu, ko kuma shi ke ba su nasara, shi ke taimakon su ya ba su nasara. Saboda me? Saboda suna bautar shi kaɗai. We're still thanking Allah subhanahu wa ta'ala for allowing us to witness the place of tafsir, the house among the houses of Allah subhanahu wa ta'ala. It says that whenever people gather in a mosque or a masjid or one of the houses of Allah, rehearsing the glorious Quran or His holy book, and studying it among themselves in order to understand the meanings and digest or apply the principles in it, Allah subhanahu wa ta'ala promised them tranquility. Allah will give them peace of mind or rest of mind. Not only that, Allah promised them that He will also show His mercy upon them. It's a promise. وَغَشِيَتْهُمُ الرَّحْمَةُ. The mercy of Allah will cover them. وَحَفَتْهُمُ الْمَلَائِكَةُ, and the angels of Allah subhanahu wa ta'ala will surround the area, seeking Allah's forgiveness for them. وَذَكَرَهُمُ اللَّهُ فِي مَنْ عِنْدَهُ, and Allah will mention them in His servants. He will inform His noble angels that He has forgiven those servants that are near on the purpose that to listen to His words and to His injunctions and rules and regulations, and also to comply or obey His messages. So that is why we should thank Allah subhanahu wa ta'ala for choosing us among His servants and make us To see the importance of being here and also allow us to make the decision of our Muslim. If you can remember, we said a lot of things about alayhi salam, who was the father or the grandfather to the chain of messengers of Allah. We said a lot of things about him, but the most important of what we said about is that he is not ascribing partnership with Allah subhanahu wa ta'ala in worship, or he is among the chosen or one of the chosen messengers of Allah subhanahu wa ta'ala, who was given the rank of beloved of Allah subhanahu wa ta'ala. Allah calls him Khalilullah. He's Khalil to Allah subhanahu wa ta'ala. So that is the earthly position that someone can reach for showing his love to Allah subhanahu wa ta'ala or for seeing the love of Allah subhanahu wa ta'ala. So we said he is being given that position just because he used to invite people to worship Allah subhanahu wa ta'ala and purifying the worship for the sake of Allah, and also restraining himself, abstaining from attribution of partnership to Allah subhanahu wa ta'ala in worship anyway. So that's why he's said to be the father of the nations or the father of chain of messengers. So that is why Jews used to say that Abraham belongs to them or they belong to Abraham. And also Christians used to do the same. But Allah said Abraham or Ibrahim is not among the Jews, neither is he among the Christians. But he is a Muslim because he is among those that surrender themselves to the will of God. He is worshiping one God. And whoever worship him, even if he calls himself with a different name, so far he worships one God without attribution of partnership with him, associating anything with him in worship, that person is practicing Islam. Because Islam means submission to the will of God. Worshiping one God or giving yourself to one God or abiding by the teachings of that one God. So that is why he said to be the great messenger or one of the greatest of all the messengers of Allah. So Allah told us that we're supposed to imitate him because he deserves that for his purity of worship. So if we are to copy anyone, Abraham should be the first of all. Then those messengers that came after him, then this messenger, that's Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and this messenger, that's Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walladhina amanu, those that believe through his sign or accepted faith or practice faith. Wallahu waliyyul mu'minina. And Allah subhanahu wa ta'ala is the one in charge of the affairs of the believers at anywhere and also at any point. Because we put their trust. Saboda haka sai ci gaba inda Allah ya ce wadda ta'ifatun min ahli kitab.
ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Allah madaukakin sarki ya ce wadda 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 ta'ifatu min ahli kitab, wadda ta'ifatu min ahli kitab. Ya ce wasu sashi daga cikin mazuwa littafi sun so, sun yi sun yi nufi, law yudillunakum, Ina ma da su iya ɓatar da ku. Wa ma yudilluna illa anfusahum. Allah ya ce amma ba za su iya cutar, ba za su iya ɓatar da ku ba, ba kowa suke iya ɓatarwa ba sai kawunansu. Wato ba za su iya ɓatar da ku ba sai su ɓatar da kansu. Shi ne ma'anar wannan. Wa ma yash'urun, amma ba su ma'ana sun so su ja ra'ayinku don kuma ku zama mushrikai, kuma ku zama masu shirka da Allah, domin ku yadda kuma ku ɓace, ko kuma ku zamanto ɓatattu, ko ku zama cikin waɗanda Allah zai fushi da su. Domin in kuka yi shirka da Allah, to kuma Allah zai yi fushi da ku. Duk wanda ya yarda aka ja shi ya yarda cewa Allah ya fi ɗaya, wato ya kai uku ko ya kai wani abu makamancin ko Allah ya, wato ko wani mutum ya kai matsayin shi ma a kira shi Allah. Ko da wannan annabi ne, shi annabi bai kai matsayin Allah ba, shi bawa ne na Allah. Wato ma'ana ba za a ce dan Annabi Isa annabin Allah ba ya zama Allah. Shi annabi bawa ne na Allah. Kamar yadda mala'iku ma bayin Allah ne, sauran mutane ma bayin Allah ne. Saboda haka sai dai daraja daraja ne, wato mutane suna da daraja daraja. Waɗanda suka fi kowa daraja cikin mutane su ne annabawa. Su suka fi kowa daraja, wato su fi kowa matsayi a wajen Allah. The closest servant to Allah subhanahu wa ta'ala, the most chosen among the servants of Allah are the messengers of Allah. There is no doubt in that. But they are also servants of Allah. None of them can be equated with Allah subhanahu wa ta'ala. None of them have ever claimed to be God. So we shouldn't attribute divine power to any of them. We shouldn't assume that one of them is God in one flesh, or is part of God, or portion of God. No at all. God is a single entity. It's not a combination of forces. It's one. And he alone is given that authority and superiority. He is above all. We can't compare with anything. ليس كمثله شيء.
ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
ليس كمثله شيء. Nothing is similar with Allah. Nothing is similar to Allah. No one can compare himself with Allah. Even if someone has the power, he can't compare his strength with that of Allah subhanahu wa ta'ala. In fact, he has no power of his own. Jesus Christ said, "I have no power of my own self." In John chapter 5 verse 30, he said, "I can of my own self do nothing. As I hear, I judge." Because he was sent by God, not to come himself. So Allah told us that most of them, or some of them, are trying by all means to disguide you. ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم. They wish to have misguided you, wanted to misguide you so that you will find yourself at the wrong path. وما يضلون إلا أنفسهم. But they won't be able to misguide anyone except themselves. They are already misguided. وما يشعرون. They are not aware of that. But they thought they are on the right path. Su tausayin masu ji, wato suna ganin kamar ba ma kan daidai. Akwai wani pastor da wani abu suna da cikin shi. Shi farko da kuma tana ya ce ma wallahi ni tausayin ne ci. Wace saboda nake tausayin ne ci? Saboda wato kun kauce wa hanyar Allah sai ya Mece ce hanyar na? Mece ce hanyar? Sani ne kuma ce bare ina so su ina shi hanyar shi, ka gaya mun mece ce hanyar. Ba ka same shi ba, ko ni wannan da bari na magana da ba ya mun hanyar shi. Sai a duba a ga wacce kuma na hanyar shi. Ya ce a cikin littafin Mata Suratul Lahadi, ya ce ku bauta wa Ubangiji shi kaɗai, kuma shi kaɗai za ku bauta. Kaga wani ita shi kuma ma'ana la ilaha illallah. To mu da kuwa su suka kauce hanyar shi, tunda shi ga shi a Bible ya ce bauta wa Ubangiji shi kaɗai, kuma shi kaɗai za ku bauta. John chapter 4 verse 7 ya ce, "You shall worship the Lord your God and worship him." A Matthew chapter 4 verse 10, Matthew, John da na kawo a kan hanyar wani seven not, amma Matthew chapter 4 verse 7, Matthew 4:10, da John shi magana ne wacce magana da su na kawo shi ne. To amma kuma har yanzu ma Annabi Ibrahim alayhi salatu wasallam da muka yi maganar shi shi ma ya kira mutane da zuwa ga bauta. Domin shi Annabi Isa ya gaya ya ce, "If you were Abraham's children, you will do what Abraham did. But now you seek to kill me. I am a man that has told you the truth. You want to kill me because I told you the truth, which I hear from God." Wannan ya faru cikin John chapter 8, verse 39 to 40. Wato Yohana ɗin da muka kawo. To a wannan sura ta 8, aya ta 39 zuwa 40, ya ce idan ku yayin Ibrahim ne, da su ya kamata a yi ya da Ibrahim ya yi. Ibrahim da ya zo duniya ya mutu ba ya kira mutane. Kuma kuma da ya kamata ku yi abin da ya yi. To amma yanzu kun so kuna so kashe ni, ni mutum da na gaya muku gaskiya wacce na ciwo daga Ubangiji, wanda na ciwo daga Allah, ko na samu daga Allah. Kaga wannan ya nuna kenan shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda haka a musamman kaga babu ya ga abin shi Annabi Isa, wato Jesus Christ, ya invite ne ko invite people in his time sometime to worship one God, su bautawa Ubangiji ɗaya, kamar yadda gashi na karanta. Kuma an tambaye shi ma aka ce, mece ce doka ta farko da Allah ya saukar a cikin wannan sura ta 12 aya ta 29? Sai ya ce doka ta farko da Allah ya saukar ita ce, ku saurara ku ji ya ku bani Isra'ila, Ubangijin mu Allah Ubangiji ɗaya ne. Kaga la ilaha illallah ta saki wa Ubangijin mu Allah Ubangiji ɗaya ne. Haka ya faɗa when he was asked about the first of all the commandments revealed to all the messengers of Allah or to Moses and He said, the first of all the commandment is, "Hear, O Israel, the Lord our God is one God." Allah Ubangiji Ubangiji ɗaya ne. Saboda haka duka annabawa gaba ɗaya sun zo da sako iri ɗaya ne. Shi ne la ilaha illallah. Daga Qur'ani ya faɗa ya ce Allah Ubangiji shi kaɗai ne abin bauta. Allahu ahad.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Lam yakul lahu
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
قل هو الله أحد. Say Allah the one and only Ahad, only. Allahu samad. Allah the eternal, the absolute. لم يلد ولم يولد. He begat son nor was begotten. He has no son and has no father. ولم يكن له كفوا أحد. And he has no similitude at all. Nothing is similar to Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga wannan ya tabbatar da cewa Allah abin bauta shi kaɗai, shi kaɗai kamata. Sai Allah yake cewa ya ahlal kitabi lima
يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون.
Allah madaukakin sarki ce, ya ahlal kitabi, ya ku mazuwa littafi, lima takfuruna bi ayatin lahi, dan me kuke butulce ma ayoyin Allah, kuke kafircewa, kuke juya musu baya, ku yarda bayan kun san gaskiya, wa antum tashhaduna, alhali kun yarda, kun sani, kun san gaskiya ne, don kuna nan annabawa suka zo kuma sun tabbatar da wannan kalma ta Allah ta tauhidi, ko kuma suka tabbatar da cewa Allah ya aiko su da har ma da mu'ujizozi. Da haka kuna sun zo a rayuwa, kuna suna cikin ku, sun zo a rayuwa, annabawa kala kala sun zo sun kira ku zuwa ga bautar Allah ɗaya. Dan me kuke kafirce ma ayoyinsa bayan kun san kuma lalle daga Allah suke? Why are you turning your backs on the signs of Allah subhanahu wa ta'ala? After you have ascertained that those verses or those books, divine books from Allah, or those messengers came from Allah, sent them with his message to you people and to also all of the humanities to worship one God who created everything, the owner of the universe, Allah. Why are you disbelieving in the teachings of the messengers? Why are you refuting faith in them? Why? While you are present at that time, you your life with them. In fact, some of them were raised among you, and Allah gave them his opportunity, gave them this opportunity of choosing them to make them his chosen servants and messengers. He sends them to you, he sent them to you with his message. Not only that, he supported them with miracles, with a number of miracles, just for you to believe that they are from Allah or from the Creator who created everything, and that you should believe and accept what he came with. Why is it that you still insisted on your disbelief? Ya ahlal kitabi.
يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون.
Allah ya sake cewa ya ahlal kitabi, ya ku mazuwa littafi, wato waɗanda annabawa sun zo musu da littafi kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An zo musu da Attaura da Injila, ko kuma Annabi Musa ya zo da Injila, Attaura, Annabi Isa zo da Injila. To kuma sai suka zamanto tun daga kakannin kakannin su an yi imani da wancan abin da annaba su yi musu. Amma zuwan manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai suka ƙi yarda da zuwan manzon Allah, ko kuma suka ƙi yarda da abin da manzon Allah. Bayan an ambaci zuwan sa ma a cikin littafansu, amma sai ba su yarda da shi ba. Saboda haka sai Allah mai sarki ke tuhumar su cewa ya ku mazuwa littafi, ko kuna bin addinin sama ko addinin da Allah ke aiko saƙo daga sama, wato ba kamar sauran mutane masu shirka ta ɓangaren bautan gumaka ba. Kun yarda akwai wata alaƙa tsakanin wato Ubangiji da ke sama da halittu da ke ƙasa. Kun yarda kuma cewa akwai Ubangiji lalle a sama ɗin. Kuma kun yarda cewa yana aiko da saƙo hanyar mala'iku su ƙasa. Kun yarda wannan. Sai dai da kuka samu matsala shi ne sai kuke so ku ce shi ɗin nan zai iya daidai zama daidai da wani halitta cikin halittunsa. Ko kuke ƙoƙarin ku kamanta shi, ku ba shi wani sifa, sai kuka zo samu matsala, kuka ɓace, kuka koma kuna tunanin abubuwa shi ne kawai.
Ko kuma wani mala'ika ne, ko kuma wani abu ne da sai ku kuma kuna ta cikin haka saboda me? Ba ku riƙi ma saƙon ku fahimci shi ba, tunda a cikin saƙon ya riga ya bayyana shi waye. A cikin Injila, Taura ya faɗi waye shi, a cikin Injila ya faɗi waye shi. Ya zo a cikin asalin Old Testament ɗin ma, a cikin Isaiah chapter 40 verse 10 11, kuka da kuka cikin New Testament ya zo cewa a cikin Attauran ma ya ce, "And that you may know and believe me and understand that I am He. Before me there was no God formed. Neither shall there be after me. I am even I am the Lord." Kaga yana cewa that you may know and believe me. Kaga duk da yana signify single entity, ya ce me single entity ne, I single person ne, he single person ne. Before me there was no God formed, neither shall there be after me. I, a yana nuna shi kaɗai. Kuma don ku sani, ku yarda cewa ni kaɗai ni ne Ubangiji, kafin ni ba a yi wani Ubangiji ba, bayana kuma ba za a yi wani Ubangiji ba, ni kaɗai ni ne Ubangiji. Ya ce kuma beside me there is no savior. Wannan shi Kaga hatta da cikin littattafan da sun wuce din ma duka an tabbatar da abin da yake a littafin ƙarshen ne. Wato, la ilaha illallah ta zo tun daga farkon littafin da Allah ya sauka. To shi ne Allah yake cewa, ya ku mazuwa littafi, lima talbisuna al-haqqa bil batil, dan me kuke lulluɓe gaskiya da ƙarya? Wa taktumuna al-haqqa, kuke ɓoye gaskiyar, wa antum ta'lamuna, bayan kun san gaskiya ce, ba ku so ta fito fili a karɓe ta ko a fahimce ta. Why is it that you are covering the truth with false? You know what or where the truth is. Don't you know what people to understand? You are hiding it. Why? Allah yake tambaya ce, me yasa ne kuke ɓoye gaskiya? Dan me kuke ɓoye gaskiya bayan kun san gaskiya ce? Kun san gaskiya ne, amma kuma me yasa kuke ɓoyewa? Allah yake tambaya. Wa qala ta'ifatun min ahli al-kitab.
وقال طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون.
Allah madaukakin sarki ya ce, wa qala ta'ifatun min ahli al-kitab, sai wasu sashi daga cikin mazuwa littafi suka ce, aminu billadhi unzila ala alladhina amanu, imani da wannan, da wani, imani da abin da aka saukarwa da muminai wajhan nahari. To abin da za ku musu gaba gare su kawai, ku yi imani da safe zuwa rana zuwa yamma. Wakfuru akhirahu, amma da yin maraice zuwa dare kawai su dawo kafirci da Allah ya ce, domin ko su ma sa bar abin su dawo su bi kamar kun shiga su dawo. Kaga wajen dawowa su dawo. Kamar da irin abin da su Abdullahi bin Ubay bin Salul suka yi koyi. Abdullahi bin Ubay bin Salul da isa munafiki ne, wanda yake shi ya musulunta amma a ƙaryaci, wato ba da gaske ba. Ya musulunta, bai hude ne ya musulunta amma ba da gaske ba, ba musulunci gaskiya ba. To sai da ya jawo wasu suka bi shi suka koma suna bin ra'ayoyinsa, har mutanen kirki sai da ya gurɓata wasu daga ciki. Domin lokacin da aka samu matsala na ifk, Wato na sharrin da aka yi wa Aisha radiyallahu anha. Irin su Mistahu bin Usas, kaga Mistah yana daga cikin wato mutanen kirki da suke ƙarƙashin kulawar baban Aisha, wato Sayyidina Abubakar. Amma saboda guguwar munafunci Abdullahi bin Ubay bin Salul ta ja shi wajen yi wa Aisha sharrin da aka yi. Abin da ake nufi, kaga idan mutum ya shigo musulunci ba da gaskiya ba, to zai iya zama ya yi ta'adi a cikinsa, domin zai iya ranar wani su ma ya iya shi ne da abin da suke shi. Amma sai Allah ya kare mu, ya faɗakar da manzansa. Wa qala ta'ifatun min ahli kitab, wasu sashe daga cikin mazuwa littafi suka ce, aminu billadhi unzila ala alladhina amanu. Ku yi imani da abin da aka saukar musu kawai, ku ce kun yarda da Qur'ani wajen nahari, amma ba wai imani cikakke ba, a'a, rabin imani ko kuma wato imani ba na gaske ba. Domin me za ku yi daidai daga safe zuwa yamma, wa kufuru akhirahu, idan kuma idan dare ya taho kawai sai ku kafirce, la'allahum yarji'una, wato domin ko ba da su ko ba su ma su ne su biyo su dawo kan abin da kuke kai. Sai zamanto wasu za su su musulmi da safe da rana, dare sai su suna da su zagaya su koma cikin kafirai su ba su labarin abubuwan da suka gane mai da ci gaban da su suke samu ko kuma da yadda ya kamata a daƙile wannan da'awa. Kaga duk wannan harka ce ta masu nifa wanda ɗabi'a ce mara kyau, to amma yana nufin cewa ɗabi'ar Yahudawa ce. Some of the people of the book, or portion of them, behave in a way of disguising themselves. In fact, they said you can accept the faith or accept and believe in him in a partial time of your day. That is from, you can believe in him from the morning hour to the night hour. But when the night enters, you can debate or turn your back on them and return so that you come back with some of them. If you reject the faith at the end, some of them may end up following you because you have used a trick, a critical trick that will convince some of them and change or tarnish their faith so that the faith will become a weak faith, and that will make them or lean their faith into yours, and it will make them follow you. Lokacin da suka yi wannan shirye-shirye, sai Allah ya sanar da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Sai ya sanar da shi ga abubuwan da suke shiryawa. Saboda haka duk wani ko da wani ya zo ce imani ne, to za a bincike shi, amma za a yi kuma dan kada ya yi da wayansu. Sai suka ci gaba da cewa mutanen su, abin da ya sa muka ce ku yi haka shi ne, wala tu'minu illa
ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. قل إن الهدى هدى الله، قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم. قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
Sai suka ce wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, kada ku kowa sai wanda kuma ya bi addinin. Wato ma'ana, sai dai ku yi imani da su da rana, su ma su imani da ku da daddare, ko kuma yau ku imani da su, gobe su ma su imani da ku. Ba Qul, ka ce musu, innal huda hudallah, ita fa shari'a ta Allah ce, ayyuta ahadun mithla ma utitum. Ubangiji in ya ga dama zai iya ba wani mutum cikin mutane irin abin da ya ba ku. Ya zaɓi annabawa a cikin ku, to zai iya juyar da akalar zaɓen annabawa zuwa ga wata jama'a. Da shi ne suka ke zaɓen annabawa bani Isra'ila, bani Isra'ila. To sai aka koma aka juyar da abin ɓangaren Larabawa. Sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah ya zai iya ba wa waɗansu ma irin abin da ya ba ku na annabci. Ba ku kaɗai za a yi ta ba annabci ba, zai iya ba wa waɗansu. Da su kuma sai suka kulla gaba su ce sai da za mu taɓa yarda da shi ne. Sai suka dinga faɗa. Ya zama to tashi hankali. Saboda haka, aw yuhajjukum inda rabbikum, ko kuma a zaɓi wasu su zamanto su ma sun zo da dalilin da Ubangiji ya zaɓe su da shi a kan ku. Qul innal fadla bi yadillahi yu'tihi man yasha. Ka ce hakika falala ta Allah ce, wato zaɓi na a ba mutum annabci ko kuma zaɓi na a ba mutum ɗaukaka na Allah ne, yana ba shi wanda ya dama. Wallahu wasi'un alim, Allah mayalwaci ne kuma masani, wato abin da ya mallaka ya yi mutum ta yadda ba a takaita shi waje ɗaya. Rahmar Allah tana da yawa, zai iya rarraba ta, ba dole waje ɗaya kawai zai bata dan ba za ta isa ba. Shi yasa shi wasu ne, mai yalwa ne.
ورحمتي وسعت كل شيء.
Na kuma rahamata ta yalwaci komai. Shi yasa ma ai a lokacin da wani mutum ya shigo masallaci ya tsuguna ya gama fitsari, ya sauka daga kan abin hawansa kawai dokinsa ko jakinsa, kawai sai shigo masallaci kama fitsari a cikin masallaci. Ya sahabbai suke ca da shi suna so kamar su je su kama dukansu. Kai kuma mutum ne ka kama su duka. Shi kuma yana fitsarinsa. Sai wanda Allah ya ce mu saurara, ƙyale shi. Da aka bar shi ya gama fitsari, sai aka ce da kai da kai ku tashi ku je ku ɗebo ruwa ku zuba. Cikin su masu faɗa masu faɗa faɗa su ɗebo ruwa su zuba fitsari. Kusan masallacin ba irin wannan ne, kafet ne mai ƙasa ne ba kawai. Ƙasa ne wanda aka yi abu zai shige shi, in ruwa ya zuba ma zai shige shi. To hikimar cewa ɗan ɗebo ruwa a zuwa zuba a ɗebo guga, ruwan guga, ɗebo ruwa guga zuwa zuba shi ne, dan aka zuba ruwa a kai ya tafi ya fi hannun da shi. Dan zai nutse gaba ɗaya da tsarin. Da aka ji aka tafi sai wanda ce ba wa zo nan, sai ya zo. Ya ce daga ina kake? Ya ce daga ƙauye kaza, tun daga gari kaza ne. Shi sa ina zuwa da fari sai ba da ce ai ba a fitsari a masallaci nan, ɗakin Allah ne, wajen bauta Allah ne, ba a fitsari a nan. Saboda haka daga yanzu fitsari a masallaci. Ka ji ko? Ya ce ya ce ya ce zai sake ba. Yawwa. Ya ce saboda haka abin da nake so da kai, in ka ga datti ma a cikin masallaci ko kamar za ka cire shi, ba a kawo datti masallaci sai da fitar da shi. Ya gama masa ne nasiha, sai ya ce shi kenan tashi, sai ya koma ya je zauna a can. Wasu kuma sun ce a dama asalin shi ya wuce mutunci.
Ya zo, wasu ma sun ce a lokacin ma sai da aka musulunta da shi. To amma a wasu sai ana son ba mu labarin abin da ya faru da Aisha da Allah ya yi ba magana ya musulunta ko musulunta ba, wannan ake so a gano a cikin bayanin. Kissa tana so ta nuna da mu ladabi da ya faru. Kuma shi saboda ba kawai ne akwai jahilci tare da shi, ba wayewa, ba ilimi, ba wayewa, saboda haka da ya zo shi bai ci abu wani matsala. Da aka gama wannan, ya koma gefe sai ya ce, "Allahumma ighfirli warhamni ma'a Muhammadan wala tarham ma'ana." Ya ce, ya Ubangiji, ka gafarta mu kuma ka bar rahama tare da Muhammad. Allahumma ighfirli wa Muhammadan wala tarham ma'ana aw ma ila zalik. Wato ya faɗi wata addu'a mai kama da haka cewa, ya Ubangiji, ka yafe min ni da Muhammadu, ko kuma ka bar rahama ni da Muhammadu, bayan mu biyu kar ka wa kuma rahama cikin sauran da wato sauran da suka mishi faɗa da bai ci a kai ya ce su kar a ba su komai, wato Allah kada ya ba su rahama shi, ya ji kan shi da Muhammadu kawai. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi shi ne, wato a yi shi wato cara da ya hana, sannan shi ya masa nasiha a matsayin shi na manzon Allah. Da ya shi nasiha sai ya gamsu da nasihar manzon Allah, ya karɓe ta hannu biyu, kuma ya kawo ba da sake saba sake yin wannan abu da ya ba. To amma da ya tashi addu'a sai ya yi wa shi da manzon Allah kawai addu'a, sauran ya ce Allah kai ba. Shi ne maganar cewa rahama da kuma ita yalwatacciya ce ta rahama Allah. Mutum ya ce, ai kai laqad ajasta shay'an wasi. Ajasta shay'an wasi. Ya ce, ai rahama Allah tana da yawa. Ka taƙaita abin da ke faɗi. In kai haƙuri, kowa zai iya samu. The mercy of Allah can suffice us. It can be given to all of us. It is in abundance. Allah can give His mercy to every human being. Not only human beings, all His creatures. It is that why it's called the mercy. It is merciful to all. So His mercy is enough to reach everyone. It is enough for every person to get his portion of the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala. Rahmar tana da yawa da kowa yake samu. Ba sai wani shi sa ko arziki wannan da ake ta yi ma kansa. Idan aka yi haƙuri, kowa ba zai samu. Idan aka yi haƙuri, kowa zai samu rabon shi. Shi arzikin nan haƙuri ne kawai aka yi, kowa zai samu shi, ba wai da aka yi shi arziki Allah bai kare.
وفي السماء رزقكم وما توعدون.
Allah ya ce a cikin sammai arzikin ku na nan malala, da abin da kuke roƙo kuke so a ba ku duk yana nan. Allah zai ta saukar muku da shi, bai ƙarewa. Arziki bai ƙarewa. Shi yasa a cikin hadisin kudusi yake cewa da mutanen duniya za su haɗu da aljanunsu da mutanensu akan wani bagire guda, kowa ya tambayi abin da yake so kuma in bashi. Ma naqasa zalika mimma indi shay'a. Ba abin da zai ragu cikin abin da na mallaka. Da zan biya wa duk kowa buƙatar sa, kowa duniya da aljanu su kowa da kowa, kowa biya mashi to his satisfaction. I will give everyone his needs, give whatever he wants. But I will give everyone to his satisfaction. That will not decrease anything from my kingdom. Ya ce abin da na mallaka ba abin da zai ragu illa kama yanqusu al-mikhyat idha udkhila al-bahr. Sai dai kamar yadda allura soka ta a ciki aka ciro ta, wasu za su ɗan taɓa ruwa kaɗan wanda ka duba ta ba za ka ruwan ba saboda sirar ta kanta. Ko za ka rage wannan abu zai da wannan ba, ba zai fi wannan ba. Da zan ba kowa abin da yake so, ba shi da Allah, Wannan bai rage komai cikin abin da na faɗa. Saboda haka ita rahama Allah tana da yawa, ta ishi kowa. In aka yi haƙuri, kowa zai samu. Ba za ka bar duniya ba sai ka samu rabonka. Ma sai ka samu rabon shi, abin ba zai ƙare ba. Haka za a tafi a bar abin shi bai ƙare ba, zai ƙare sai da mutum ba. Kowa zai iya tafiya ba shi bai ƙare ba, yana da wanda abu haka yake kawai. Ba ma shi ɗan ne bari a zauna lafiya sai ta rikici. Kai ta rigima da wani, shi kuma da kai haƙuri, rabansa bai shafi naka ba, naka ba bai shafi naka. Shi ɗan ne kawai zai haɗa rikici kawai. Kowa da rabansa kafin ka zo duniya ma rabon ka nan ake maka dama. Za ka mutu kuma sai kuma haka. Arzikin ka ba, za ka zama biloniya. Ba za ka bar duniya ba sai ka zama biloniya, sannan ajalin zai zo. Wannan ƙa'ida ba ta canzawa. Saboda haka amma sai haƙuri kuma a dinga neman taimakon Allah saboda shi. Domin shaitan bai san zaman lafiya. Sai ce yahtassu bi rahmatihi man yasha.
يختص برحمته من يشاء.
Na'am.
والله ذو الفضل العظيم.
Sarki ya ce yahtassu bi rahmatihi man yasha, yana zaɓen wanda ya ga dama daga cikin bayansa, yana keɓe rahamarsa wanda ya so daga cikin bayansa. Ai ma sharrafa bihi nabiyyu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zaɓi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ba shi falala, ya ce wa kana fadlullahi alayka azima. Hakika falalar Allah da aka yi maka tana da girma. Bayan kuma dukkan annabawa suna da falala. Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Ulul azmi min ar-rusul. Falala suka yi haƙuri daga cikin manzanni. Wala tasta'jil lahum. To amma sai aka ce wa kana fadlullahi alayka. Kaga Allah madaukakin sarki ya zaɓe shi kuma Allah min al-mala'ikati rusulan.
الله يصطفي من الناس. إن الله سميع عليم.
Allah madaukakin sarki ya ce Allahu yahtassu bi Allah yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas. Allah yana zaɓen wanda ya ga dama daga cikin mutane, a daga cikin mala'iku, ya bashi daraja, ko ya bashi manzanci, ko ya bashi ɗaukaka, ko ya bashi jagoranci, ya bashi shugabanci. Haka kuma wa minan nas, haka kuma daga cikin mutane. Wasu malamai suka ce mala'iku, daga cikin mala'iku wanda aka zaɓa ya fi kowa shi ne mala'ika Jibril alaihi salam. Mala'ika Jibrilu, kamar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake nuna cewa yana da mala'iku masu fuka-fuki biyu, akwai masu uku, akwai masu huɗu, yazidu fil khalqi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع.
Na'am.
يزيد في الخلق ما يشاء. إن الله على كل شيء قدير.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce Allah madaukakin sarki shi ya cancanci godiya da yabo ta dindindin, wato ma'ana ko da yaushe ya kamata a yi gode masa kawai. Sai ya nuna cewa shi Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kasance ya yi halittu na mala'iku, wanda a cikin mala'ikun nan akwai masu fuka-fukai guda biyu, akwai masu fuka-fukai guda uku, akwai masu huɗu, kuma yana ƙarawa a sama a bisa haka, wato yakan bayar da fiye da haka a waɗansu.
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika Jibrilu yana da fuka-fuki 600 ne. 600. Kaga ya fi sauran ne. Ya ce ra'aytuhu lahu sitmi'atu janah. Na gan shi wa lahu sitmi'atu, yana da fuka-fuki 600. Wanda aka tafi da isa wato saman tambayi shi kuma a cikin adam shi kaɗai ne aka taɓa wuce sama ta bakwai da shi, wato a wuce da shi saman sammai shi kaɗai ya samu wannan annabi Muhammad. Dukkan annabawa suna cikin sammai ne kawai. Annabawa da aka taɓa su sama suna cikin sammai, amma shi ne aka taɓa wucewa da shi sai da aka je aka keta teku da shi, teku da yake saman sammai aka wuce da shi aka tafi can inda hasken al'arshi yake. Sannan ne Allah ya masa magana, a nan ne aka ba shi sallah ya taho da ita. Ba wani ya taɓa samun wannan darajar ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi Musa Allah ya magana da shi na duniya. To annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai da aka ɗauki shi can kusa da fada ɗin can sama, aka wuce sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, aka keta hagu, aka tafi kuma aka wuce teku, aka shiga hasken kudura, sannan aka yi magana da Muhammad Rasulullahi. Shi yasa ma sahabbai kansu suka yi saɓanin ya ga Allah ko bai gan shi. Shin ya ga Ubangiji ido da ido ko bai gan shi ba? Aisha ta ce na tambaye shi, na ce da kuka yi sama aka je da kai sama saman can fada, kaga Ubangiji ido da ido? Ya ce bal ra'aytu nuran. A ya ce a haske ne na gani, haske shi na gani, hasken kawai, wato hasken zai kashe maka ido, ba za ka iya ganin komai ba sai hasken kawai. Sai dai shi ya so ka gan shi a lokacin, saboda an ce shi sai a aljanna ne za a gan shi, shi Ubangiji. Mu'minai za su ga ubangijinsu amma a cikin aljanna. Allah ya samu cikin su. Don ganin Allah ya fi aljanna ba. Ganin Allah ido da ido ai ya fi aljanna. Don ‘yan aljanna za su ce ma uku shay'an ahabba ilayhi min an-nazar ila rabbih. Za su ce ba a taɓa ba su wani abu ba da suka so suka fi jin daɗi kamar ganin Ubangiji ido da ido. Ce yanzu shi Allah dama da ake ci abin nan kansa a duniya, wasu su ce shi bishiya ne, wasu su ce shi kaza ne, wasu su ce shi kaza ne, ana ta rikici. A shi dama haka yake, shi ne kama da mutane, bai kama da aljanu, bai kama da mala'iku, bai kama da dabbobi ba. Shi ba halitta shi aka yi ba, amma ya fi komai kyau, ya fi komai tsari, ya fi komai ban sha'awa, ya fi abin da za ka kwatanta shi da shi. Sai sa kaga abin ya fi ƙarfin tunani, sai dai ka yi imani kawai. Shi yasa a level na tauhidi akwai level da aka kai kawai sai ka dinga cewa sai kawai ka shiga imani kawai ka tafi kawai, saboda ba za ka gano wani abu ba ma. Don ya fi ƙarfin tunani, saboda ya wuce level ɗin ɗan adam. Shi yasa ba za ka yi gane ba. A ce shi ba wanda ya yi shi, idan aka baka da wannan maka ya shi babu wanda ya yi shi. Shi yana nan kafin komai, kuma shi ya komai da komai, shi kuma ba a yi shi ba, kuma shi ba mutum ba ne, ko ba mala'ika ba ne, ba aljani ba ne kuma. Kaga lamarin ya wuce yadda brain za ta iya describe abu. Sai kawai ta ce a ba da gaskiya kawai. Turai kiyama idan aka gama hisabi zai bayyana wani hisabi, amma ba za a gan shi ba, sai hasken shi zai rufe wajen kawai, ba za a gan shi da ido ba. Wannan ita ce magana rajiha, ɗan aljanna ne za su gan shi, domin daraja ce ganin sa ni'ima ce. Wanda aka ce ga Allah ya kore, ya fi kowa korewa. Bai kamata wanda bai imani bai gan shi, saboda zai koyi, zai ji daɗi da bai taɓa jin daɗi. Don ganin sa za ka ji wani daɗi da baka taɓa jin shi ba cikin kaga Allah za ka ji daɗi da baka taɓa jin shi ba, ya fi duka aljanna daɗi.
Shi yasa ya ce dama wasu fuskoki ranar za su ga Ubangiji su ko ila rabbiha nadira. Wasu fuskoki ranar za su ga Ubangiji su, kaga ba wasu kaga da masu imani ne. Wa wujuhun yawma alaiha menene?
Alaiha gabara.
Yawa, kaga wasu fuskoki kenan. So abin nufi dai, Ubangiji subhanahu wataala zai bayyana da kansa a gare shi ranar kiyama. To abin da ake so a nuna shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka je da shi sama ya gan shi ko bai gan shi ba, shine aka samu saɓani. Wasu suka ba kan cewa ya gansa, wasu suka ce a'a, ya gan shi da idansa na basira. Suka ce a'a, ganinsa da ya a zuciya ya gan shi. Wato irin da kowa yana ƙoƙarin ya fito ne da wata maslaha da za ta nuna cewa ai kuma darajar manzon Allah, irin darajar shi kuma ya kamata a ce a gani ya masa wani special gani kafin je rawa da za a zuwa yi. To ire-iren wannan fahimta, amma dai babban abin shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi kuma a cikin mutane an zaɓe shi fiye da kowa, ya kowa samun ɗaukaka, domin babu mahalukin da aka taɓa kai shi da aka kai Muhammad Rasulullah. Shi ne tsaro ba za a iya kawo shi lokaci guda ba, amma dai a cikin hadisi a dunkule shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yi shi sama sama da shi aka je aka ba shi, da kuma wasu bayanai da aka yi masa wanda ba hadisi ne kan karɓo ne bi shi tiryan tiryan. Saboda haka muna fata Ubangiji subhanahu wata'ala yamtasu bi rahmatihi man yasha. Ayat da muka tsaya ne kenan, yana zaɓen wanda ya so da rahama sai ya fifita shi. Wallahu dhul fadli azim, kuma Allah ma abucin falala ne mai girma, wanda ya ga dama ya ba wa falalarsa ya ba shi. Saboda haka bai zama wata matsala ba don an ce daga baya an samu annabin ƙarshe ya zo ya fi sauran da farko. Haka Allah ya ga dama. Shi ya ga dama ya daidaita Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan sauran. Da haka kawai ya kamata a ba da gaskiya da imani. Kuma dan bai fito daga cikin ƙabilar ku ba, bai fito ba sani ba, ba shi ne dalilin za ku iya da shiga kun cikin Larabawa ba. Kamar yadda kuma Larabawa ba a cikin imani da annabin da ya fito cikin Bani Isra'ila ba. Dole ne ma la tufarriqu bayna ahadin. Dole ka imani da kowa kuma musulunci. In Islam, we must believe in all the messengers of Allah. Regardless of where they came from, we must believe in them all. We don't deviate in our faith with the messengers of Allah. The concept of faith in the messengers of Allah in Islam is that you must believe in all of them and the message they brought humanity or to their people. You must believe in all, and you must believe that they came with the same message from Allah. In fact, the Muslim must believe in the prophethood of Isa alayhi salam, that is Jesus Christ, but as a respectful messenger of Allah. Not as son of Allah, not as portion of Allah or part of Allah, but a messenger sent by Allah subhanahu wa ta'ala. A nan za mu tsaya insha Allah, muka samu dama da ya bayan ba mu aran rayuwa. Domin ahlul kitabi kuma wani sabon magana, magana ce sabuwa da ta shafi waje nan da ya fita da lokaci. So muna neman taimakon Allah ya azurta mu da dukkan ni'imomi da falaloli da albarkoki da rahama da ake samu a wannan watan Ramadan. Allah ya samu samu. Ya cikan iyaye da kakanni da dukkan dangin ya musu gafara wani sun mu. Sannan kuma mu ya samu cika da imani. Sannan wannan ƙasa da zama da ita lafiya, gabanin masu jagoranci ya ba su ikon yin adalci, ya zauna mana da ƙasar mu lafiya. Bukatun mu na alheri Allah ya biya mana, damuwoyin mu kowa yana da damuwa, Allah ya san damuwarsa, Allah ya yi mana.
Wa
كيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.